Daga ake da a wannan ta sunna, duk malamin da ya zo ba malamin da ba a tuhume shi da maƙiyin manzon Allah ba. Ai kun gani sun yi wa Malam Jafar, sun yi wa Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, sun yi wa Albanin Zaria, sun yi wa Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa. Dukkaninsa haka. Kafin a zo ga na Malam Lawan ɗin nan, sai da aka kai Dr. Sani kotu, Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, sai da suka kai shi kotu wai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun ga duk wannan ba maganganun na Jawahirul Ma'anin, duk wannan dabbarwar da ake a kansa ne, ba wani abu ne, kar ka dada kar ka rage. Kun ga wannan maganar da wani malamin ne ya faɗi siyakin yadda malamin ya faɗa, wallahi ba za su kula shi ba. Ba wani abu ba ne duk wannan tasowar dan shi ya faɗa, kuma waɗanda suka taso suke rigima akan abin dukkaninsu suna da fasilan nasu rigimar da shi ba akan annabi ba. Amma in dan kan annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ai sai gashi an fito daga shehunnansu, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma shiru kake ji. Amma inda za ku san cewa duk rigimar yanzu ba gashi ba, wanda suka taso wa rigimar ba gashi yanzu suna haɗuwa ba a junansu, rigima da mallawan shi kaɗai duk ta haɗe su. Yau ga 'yan ƙur'aniyun da 'yan Tijjaniya, ga 'yan ƙur'aniyun da 'yan Shi'a. To shi ɗan ƙur'aniyun ɗin ma ya ce ba a yi wani Husaini ba. Shi kuma duk addinin Shi'a akan rigima akan wannan Hassan da Husaini. To su sun ce ba a yi ba ma. Ba wani ƙarya ne, ba wani rigima da Ahlul Bait da sahabbai da kaga ai sun ruguje Shi'a. Amma da yake su Shi'ar hankalinsu ya tafi kawai meye tunaninsu, ya za mu yi mu rusa mu ruguza Ahlus sunna. Sun ɗauka ita sunnar ta wane ce da wane da wane da wane da wane, ba haka ba ne. Amma in ba da Allah ba ne, makirce makircen da aka shirya tun daga farkon wannan abin. Amma duk makircin da aka shirya, maimakon ya zama makirci, mu sai ya zama ya taimake mu. Sai ga ya zame mana alheri. Duk makircin da aka shirya sai da ya zame mana alheri. To kaga a lokaci guda yanzu sun yadda, ƴan Tijaniya sun yadda ahli sunna sun fi ƙarfin su, ba za su iya da su su kaɗai ba. Qadiriyya sun yadda ba za su iya da su su kaɗai ba. Ƴan Shi'a sun yadda ba za su iya da su su kaɗai ba. Ƴan Qur'aniyun sun yadda yanzu ku zo mu haɗe. In kun haɗan ma a banza. Amma yanzu alhamdulillah duniya shaida ce. Lokacin da suka zo suka makale wa wannan abu, dukkanin mai hankali wanda zai saurara da zuciya wadda take ta gaskiya da kunne na adalci, ba inda zai ji inda aka tauye darajar manzon Allah ko aka ci zarafin manzon, face ma sai ya ba masa da girmama shi. Kuma wallahi har cikin zuciyarsu sun san haka. Amma sai dai da yake suna da kuma wani gilli a gefe daban. Sai suka taso sai suka ce ai wannan an zagi manzon Allah. Farko abin da suka fara kenan. Da suka ga an fito ana ta bayani mutane kuma na ganewa, sai suka ce a'a ba zagi ba ne, an taba janibi. Eh? Janabin manzon Allah aka taba. Shi ma aka ga a'a ba zai yi ba, sai aka ce su'ul adab. To da aka ga da aka je kuma suka sha wuta a gurin a zaman da aka yi, sai suka ce a'a usulubin muke so a gyara. Dukkaninku da yawan ku kun gani a bidiyo me ya faru. Galibi littattafan da aka ɗauko littattafan sufaye ne. Abin da aka faɗa a ƙa'idar takardar da aka bayar da muka shiga gurin, cewa daga cikin abin da za a tattauna a tsarin zaman, za a ba wa Malam Lawan cikakkiyar dama na bayani ba tare da wani ya masa katsalandan ba. Haka aka rubuta, kuma su ‘yan su suka rubutu haka ba.
Sannan aka ce kowane ɗan shura yana da damar yi masa tambaya ko ƙarin bayani, amma banda maimaita tambaya. In an yi tambayar ya ba da amsa, to shikenan. Wannan kuma ku za ku je ku zauna ku kalli tambayar, ku kalli amsar, ku ga ya ba da amsa ko bai bayar ba. Amma idan aka yi tambaya ya ba da amsa, wani ya ƙara dawo da wannan tambayar, kun ga ya zama me? A ya zama muƙabala kenan. Ko faɗa ya faɗa kenan. Wanda kuma a ƙa'ida da suka ce yadda suka faɗa haka suka zo a yi, ba muƙabala suka zo a yi ba. Amma mu tun da aka fara mu muƙabala muke cewa a kirawo waɗanda suka kawo ƙarar su zo su kare abin da suke tuhuma, shi kuma ya kare kansa. Haka muka ce, su kuma su zama alƙalai. To amma dai sai suka zo, kuma alhamdulillahi wannan malamai ne da aka san su na ɓangarorin da ake dai addini da shi a garin nan gabaki ɗaya. Akwai wanda suke malaman Tijjaniya ne, wanda duk duniyar Tijjaniya ba ta shakka akan malaman su ne. Akwai malaman Ƙadiriya wanda ba sa shakka malaman su ne. Akwai namu na gida Izala, mu ma ba ma shakka malaman mu. Aka zo aka zauna aka fara bayani. Kun ga da yadda karanto littafi a nitse a yi fassara. Kuma aka yi tambaya aka ba da amsa. Duk tambayar da aka yi ba wadda ba ba da amsa. Babu ita. Duk duniya ta ga wannan. Wanda duk dama da muka je mu uku ne, damar da aka bayar kenan cewa mutum uku su raka shi, amma mu observers ne, kamar yadda a gurin suka ce observers, ba mu je mu ba a gaya mana haka ba. Amma an ce ba mu tsoma baki ba, ko ba wanda ya tsoma baki. Amma kun ga ba a hana mu ishara ba, ba a hana mu miƙa littafi ba. Shi yasa za ga Malam Kabiru ya ɗau littafi ya miƙa, ya ɗau kwafin abin da Malam Lawan zai karanta ya miƙa wa shugaban zama mai girma Wazirin Kano. Haka aka ringa yi. Duk abin da Malam Lawan ya karanta yanzu suna da kwafinsa. Domin ba ma jin tsoron littafin da za mu karanta, ba ma jin tsoronsa. Kama kun ga ai da aka yi wannan duniya ta gani, sai ga wani gingimi mai shehunsu ya fito yana cewa a daina karanta littattafanmu, littattafanmu na Tijjaniya ne, ku je ku karanta na musulunci. Kun ga musulunci daban, Tijjaniya daban. Abin da ya faɗa ba kenan. Bai gane matsalar da ya faɗa ba, ta yayi mu ku ban mu mu karanta littattafanmu na Tijjaniya ne, ku ban mu mu karanta littattafanmu, ku kuma ku je ku karanta na musulunci, amma ku ban mu da na Tijjaniya. To amma ina cewa doka ta zamantakewa ai bata hana musulmi ya karanta Bible ba ma. Sannan idan mai Jawahirul Ma'ani baya so a karanta, dan mai rubuta? Dukkanin mutumin da ya rubuto ya miƙo shi zuwa duniyar al'umma, ba ma maganar sai musulmi ba, hatta wanda ba musulmi ba zai karanta. To alhamdulillah da ike gurin da aka zauna yare na ilimi ake. Ai kun ga idan ma an kawo ƙalubale ya mai da amsa, da ike malamai ne sai kuma su karɓa. Yanzu akwai malamin da ya yi maganar a Sahawi, aka gaya mar guda biyu ne, akwai Alamuddin Sahawi, akwai Shamsuddin Sahawi, ya kuma karɓa yadda. Haka ilimi yake. Wannan zaman yana nuna ma cewa babu wanda ya ihada da ilimi. Al-ilmul kamil lillah, cikakken ilimi na Allah ne.
Amma kowaye kai ka kai girma a ilimi, akwai abin da baka san shi ba. Kuma Allah zai iya sanar da wanda yake kasanka tare da cewa kai bai sanar da kai. Amma kuma sai muke ganin kamar abi ai an gama shi. Ashe kuma akwai wani hikidi a gurin wasu wanda a zaman ba su iya komai ba. Wasu maganganu suka ringa faɗa kamar ba malami ba. Yan shi wannan professor kamar ba malami ba. An yi maganar an karanto a Kamalul Farahi was Surur, gashi inda ya faɗa cewa wannan littafin shi suke karanta a gun Maulidi. Wannan littafin yana kunshe da hadisan da suke raunana kai da na ƙarya ma, amma shi dai shauƙinsa da soyayyarsa da kaza da kaza ya sa yi. Kuma ya tashi yake maimaita wannan, ai duk wannan littattafan an san su. A'a, ni ba haka na so ya faɗa ba, ba duk wannan littattafan an san su an karanta su ba. Ca za ka yi duk wannan littattafan na san su kuma na karanta. Amma an san su an karanta, an san su ba ga mallam ya san su ba, ba gashi ya karanta ba. Kai da baka san su ba, ka zo ka ce wani an san su, to waye ya san su? Ai ca za ka yi kai ka san su. To mu ɗauka ka san su, me amfanin sani? Ka zo kana maganar cewa wai ƙarya, ai wannan hadisan ana faɗa a gurin maulidi, ana faɗar ra'ifancin su da na ƙarya ne, babu wani maulidi. Kuma a kawo mana duk ai ana ɗauka a ƙasar ko? Maulidin nan mu ma fa mun je. Babu maulidin da ake zama ana karanta Kamal Farahi wa Surur, ana takhariji, ana cewa kaza ya inganta kaza bai inganta ba, babu shi. Amma ya zo ya ce a gurin maulidin suna bambancewa, ai duk an san su ana bambancewa, amma su in ana magana annabi ba zancen inganci ko rashin inganci. La ilaha illallah. Hadisi nawa ne ake maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma hadisin ƙarya ne, idan ka zo ka faɗe shi cin zarafi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin ƙarya ne. Yanzu sai ka ce wannan dan an jingina shi ga manzon Allah shikenan ya zama hadisi. Amma abin da mutane ba sani ba, akwai waɗanda malamai ne daga cikin malaman ɗariƙa kuma a nan Kano ma suna da wata aƙida na cewa wai in dai an ce manzon Allah ya ce, to ba zancen cewa wannan ya inganta ko bai inganta ba. Irin wanda Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya fara ya taɓa ba wa ansa kenan. Yace kun ce babu wani hadisi na ƙarya, in dai an ce manzon Allah ya ce shikenan kawai za a karɓa, ba za a ce bai inganta ba komai raunin hanyar da wannan hadisin ya zo. Sai ya ce to daga cikin hadisan da ake rawaitowa, ai akwai hadisin da suke cewa manzon Allah ya ce da sanni za a yi min ƙarya. Me za ku ce game da wannan hadisin? Idan suka ce eh shi ma za mu karɓa, tunda dai an ce manzon Allah ya ce sai za mu karɓa, to shikenan kun karɓa, manzon Allah ya yi da sanni za a yi min ƙarya, ashe akwai hadisan ƙarya. Idan suka ce a'a shi wannan hadisin na ƙarya ne bai inganta ba, ashe yanzu kun yadda akwai hadisin ƙarya bai inganta ba. Kuma me abin mamaki, wanda suke dattijai daga cikinmu nan, farkon shigowar izala me suka ringa faɗa? An samu wani ɗan izala ya siyo ƙwaryan nono ya kai wa babarsa ya ce ya biya ta nonon da ta shayar da shi. Wani ya siyo rago ya kai wa babansa ya ce ya biya shi rago. Kuma in ka tambaya a ina ne, babu wannan. Ana yi ne don ɓata abokin gaba kawai. Tun daga ake da a wannan ta sunna, duk malamin da ya zo ba malamin da ba a tuhume shi da maƙiyin manzon Allah ba. Ai kun gani sun yi wa Malam Jafar, sun yi wa Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, sun yi wa Sheikh Nasir Albani Zaria, sun yi wa Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa. Dukkaninsa haka. Kafin a zo ga na Malam ɗin nan sai da aka kai Dr. Sani kotu, Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, sai da suka kai shi kotu wai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai gashi da kansu sun bar wannan ɗin, su sun janye ne ko an kori ƙar ko menene dai, shiru kake ji sun bar shi. Ya zagi manzon Allah kuma har kuka ƙyale shi kenan an ban magana. Shi yasa mutane su gane kawai wannan abu ne, wani abu ne daban. Har banza ce. Yanzu shi wannan profesa Mai Bushira, ina maganar da tafi wannan abin kunya? A gurin zaman nan ɗan almajiri cewa yayi shi sai a kawo mar malami wanda ya kawo wannan maganar ya kore wa manzon Allah, sannan kuma ya biyo da maganar kafirai ko dabbobi, sai a kawo mar. Amma fa a lokacin ba su ware sun ce wani malami ba, ba su ware sun ce ɗan mazhaba kaza ba, a ca suka kawo malami. Sai aka ɗauko littafin Sahawi wanda ya rayu ya rasu shekara ta 600 da wani abu, sai aka karanto irin siyaki yayin da yake magana akan Annabi Shu'aib, irin mu'ujiza, yana so ya nuna yadda mu'ujiza annabawa take, yadda ba sa tarayya da waninsu cikinta. San maganar cewa ya makance sai kuma idansa ya buɗe, ya ƙara makance idansa ya buɗe, sai ya ce wannan ba za a kira shi mu'ujiza ba, domin da musulmi da kafiri duk sun haɗu suna irin wannan, za su iya makancewa kuma idansu ya buɗe. Da maganan nan da waccan da malamin ya yi bambanci. To amma duk da haka suka matsa saboda ya ce Ibn al-Qayyim ya faɗa amma bai zo da littafin ba. Amma gashi nan za a nemo a soft copy a karanta. Sai ya dage shi fa sai ya ji me Ibn al-Qayyim din ya faɗa, saboda azatansa babu. Shi ya ɗauka irinsa ne da ya ce kaza a cikin Tanwirul Hawalik, aka ce masa babu, kuma ya gogulin ya ga babu. Shi ne ya koma Zarƙani, domin ana faɗa ya koma gogulin, ina ganinsa ya koma ya gogulin sai ya dawo a abubuwan wancan maganar ba Suyuɗi ba ne a Tanwirul Hawalik, Zarƙani ne. Wai Zarƙani ne. A na Zarƙanin mahabaninsa muka yi. A je dai. Ai kamar akwai malamin da ya maganar, domin in kana inda muƙabala ce, abokin magana ka ya ce Ibn Hajar Asqalani, ai ka tsayar da shi ka ce a'a ba Asqalani ba ne, Asqalani ne. Amma sai muke aka yi shiru saboda me? Saboda ba muƙabala ba ce. Sai aka yi shiru. Aka zo aka ɗauko maganar Ibn al-Qayyim ɗin a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, kuma ya karanto ta. Shikenan. To amma wai sai gashi Mai Bishira ya zo kuma yana cewa wai ai malaman da ya kawo ba na Malikiya ba ne. Ah. To amma abin tambaya, malaman musulunci ne ko ba malaman musulunci ba ne? Kuma sannan me isa ba ku ce ku na Malikiya kuke so ba, ku ga ruwansu? Kaga wannan wani lokacin malam mutum da mutuncinka da kimarka, son zuciya sai ya sa ka da wani hikidi da hasada sai ta janyo ma zubewan mutunci. Don haka shi kadai daga ran da aka yi wannan abin ya kasa tsugune, ya kasa tsaye. A yi hira da shi nan, a yi hira da shi nan, shi so yake wai sai ya gamsar da mutane, duk da ganin da mutane suke sai ya gamsar da mutane wai ba a ba da amsa ba.
Wai har ma da cewa in duk duniyar malaman duniya za a tara ba su isa su ba da amsa ba. Malaman duniya ba za su iya ba da amsa ba. Saboda ga sarkin malaman duniya. Allah ya sauƙi. Allah ya raba mu da son zuciya. Yanzu mutumin da dai ya zo ya ce, wai sun san hadisan da suke karantawa a gun maulidi, sun san na ƙarya ne, sun san launana ne, amma su in ana magana akan annabi, wannan ma ai mu wulaƙanta mutan Kano kake. Yanzu mutan Kano mu san annabin da aka koya mana dalilin mu sai da raunana, wannan ma ai raini ne ga manzon Allah ka ce wai annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a kare darajarsa a nuna masa soyayya, ga Qur'ani ga ingantattun hadisai duk ba su isa ba. Ai yau ko ba hadisi guda ɗaya game da manzon Allah, Qur'ani ya isa kawai ka san darajar manzon Allah. Domin duk hadisin da aka ɗauka a duniya ba zai faɗi darajar manzon Allah sama da yadda Qur'ani ya faɗa ba. Amma sai ya zo ya ce wai sun san na ƙaryan ne sun zaka, amma su dai in ana maganar manzon Allah ba ruwansu da wannan. Tare da cewa gashi na a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man haddasa anni bi hadisin yura annahu kadhibun ko yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibaini ko fa huwa ahadul kadhibin. Wanda duk ya faɗi wani hadisi daga gare ni, yura annahu kadhibun, yana zaton, yana zargin, ba shi da yaƙini, yana zaton, yana shakkar cewa wannan hadisin anya ba na ƙarya ba ne, anya. Kun ga wannan shakka yake, ko kuma an yi zabaɗinsa da yara ayya alam, yana sane da cewa wannan hadisin na ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa huwa adil kazimi, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi min ƙarya. Kuma man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yawa manzon Allah ƙarya da ganga ya tafi gurin zaman sa a gidan wuta. Amma ka zo ka ce kun san na ƙaryan ne, saboda kawai kai bogi ka nuna wai duk fa abin nan da aka faɗa kun sani. Wallahi alazim su kansu sun sani a ƙashin zuciyarsu bayanan da mallawan yayi ya burge su. Kawai ba za su iya faɗa ba ne, ba za su faɗa ba. Kuma kuma kun gani, ai dama don kai ai mana dodorudu, ai mu shura ta yi mana adalci, saboda ta ce ga nasu masu rikodin ɗin 'yan midiya, mu ma mu zo da namu, kuma mun je da namu. Saboda me kar ma danda yadda aka yi wannan ɗin ba sai a yi ta lokacin Malam Jafar a gidan sarki ba, akan masallacinmu na yaka sai aka gaice shi ya je gidan sarki, mu da yake a gaban mu aka yi mun game aka yi, amma da yake ba a ban mu mun je da rikodin ba da komai da wane ne su suka yi aka ɓoye. Wallahi yana gama bayani wazirin Kano Alai Shehu Gida, Allah ya ji kansa ya masa rahama, malami malam mai tawaru mai tsoron Allah, yana zaune shi aka fara bawa dama ya magana, ya ce duk wannan abin da ya faɗa a rubuce yake a cikin littafi, iya abin da ya ce ke. Kun san kuma wani abin Allah, wanda ya ci yarin ɗin zaman shura na yanzu da Malam Lawan, wazirin Kano na yanzu, ɗansa ne. Shi da na gaya muku tarihi ne maimaita kansu. Su ba da zan gaya muku malaman, in gaya muku wakilansu ne yanzu da kun sha mamaki. Ai gado ne. Shi kujeran Malam Jafar ya gada, su ma kujeran nasu malaman suka gada. Haka aka zo aka yi.